To fa, kotu ta aika da Ɗan Bilki Kwamanda gidan gyaran hali, ana zarginsa da abu uku. Abu na farko, sukan maƙociyar ƙasarsa wato Nijar ba tare da dalili ba. Abu na biyu kuma sukar gwamnati. Abu na uku, ku bibiye ni zuwa anjima zan baku labari. Mafi daɗin abun ma kuma ana neman mai dalili, ban san wane ne mai dalili ba, amma ana neman mai dalili shi ma. Allah sa mu dace.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, duk wani ɗan Nijar ya kamata ya gode wa Allah. Domin Firaminista Ali Mohamed Lamine Zeine ya gama wa Nijar komai. Babu abin da ya kamata a taya shi da shi sai addu'a tare da fatan alkhairi. Watakan waɗannan sojojin da Allah ya kawo su a lokacin da babu wanda ya yi zato ya yi tsammani, daman shi Allah haka yake ikon shi. Allah yana yin ikon shi a lokacin da babu wani mahaluki da ya yi zato ya yi tsammani. Ɗan adam ne in zai yi abin shi yake saka rana, har sai an ƙagu da jiran wannan ranar. Yana daga cikin hikimar Ubangiji ɓoye ranar da ɗan adam zai bar duniya. Saboda shi duk wani abu da Ubangiji yana yin shi, yana yin shi ne babu zato babu tsammani, baya shawara, ba shi da abokin shawara, sai dai ya aiwatar da abin a lokacin da ya yi nufin abin ya faru. So Allah ya turo waɗannan sojojin a lokacin da babu wanda ya zato ya yi tsammani. Daga nan za ku gane cewa zuwansu alkhairi ne. Kuma tun da suka zo, manufofin waɗannan sojojin shine ya za a yi su cire Nijar daga cikin baƙin layin da aka saka ta. Kullum ana goranta ma Nijar cewa tana cikin ƙasashe matalauta a duniya. In dai abu na ci gaba za a lissafa a duniya, ba a saka Nijar. Bayan Nijar ita ce take da arzikin da duka kusan ƙasashen duniya ba su mallaki wannan arzikin ba. Nijar tana da ƙasar noma, Nijar tana kiwo, Nijar tana da arzikin gold, Nijar tana da arzikin ɗanyen man fetur, Nijar tana da arzikin uranium, Nijar tana da arzikin baƙin ƙarfe, Nijar tana da arziki kala-kala. Amma an ɓoye, an munafunci 'yan Nijar. Ba don komai ba sai don a hana mutane shigowa cikin Nijar su zuba hannun jari. Wanda idan suka shigo suka buɗe kamfanunnuka, to Nijar fa za ta rinƙa amfani ana siyan waɗannan arzikin nata ana sarrafa su a Nijar. Kuma waɗannan kamfanunnukan da za a buɗe a Nijar za su ɗibi 'yan Nijar ne su ba su ayyukan yi. Daga lokacin da 'yan Nijar matasansu aka zaunar da su a gida, idonsu ya buɗe, to fa za su hana ko kuma su ƙi zaɓen wani azzalumi da zai kwantar da ƙasarsu a ƙasa. Suna cikin ƙasarsu za a yi zaɓe su zaɓi wanda suke so. Amma idan aka hana manyan ƙasashe shigowa su zuba hannun jari a Nijar, to dole matasan ƙasar su gudu daga cikin ƙasar. Wanda idan lokacin zaɓe ya zo, sai wanda aka zaɓa aka ɗora musu shi ne zai tafiyar da ƙasar, kuma wanda aka ɗora musu yadda ya dama haka za a sha a ƙasar. Kuma bai isa a bashi ludayin ya dama ba, sai dai a aiko mashi daga Faransa, a turo masa ƙwaryar, a bashi ludayin, a saka masa furar, a zuba mai ruwan. Duk yacce ya dama haka za a sha. Saboda matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma a ƙasa. To an kassara su, an kori rabinsu ko kuma waɗansu kaso mai tsoka daga cikin ƙasarsu. Don haka sai yacce aka ga dama. Shi ne wannan manufar da ya sa aka saka Nijar a cikin jerin ƙasashe matalauta a duniya, ba wai don ba ta da arzikin ba. In aka yi sa ta a cikin jerin ƙasashe matalauta a duniya, babu wata ƙasa mai arziki da za ta zo ta zuba kuɗi ta buɗe manyan kamfanunnuka a Nijar har ta ɗebi matasan ƙasar ta ba su aikin yi. Domin suna gidansu ai za su tsare gidansu, amma idan aka kaɗa su wani wajen, to za fa a yi ta ɗora shugaba daga Faransa. Bayan an ɗora shi a gaya masa sharuɗa da ƙa'idojin abubuwan da zai bi. So sai Allah ya kawo canji a lokacin da babu wanda ya zato ya yi tsammani. Wannan kuma canjin da ya zo, aikin da ya fara yi na farko shine ya fatattaki ƙasar Faransa daga cikin Nijar, ya kuma toshe duk wani ramuka da Faransa take cutar da al'ummar Nijar. Faransa kuma hankalinta ya tashi, ta ce fa ita bata san waɗannan sojoji a matsayin shugabanni a Nijar ba, wanda ta sani shine Bazoum Mohammed.
Kuma ofishin jakadancinta ba za ta rufe su ba, za ta ci gaba da zama, babu wanda ya isa ya kore ta. Haka aka yi ta ja, sojoji su ja, Faransa ta ja. Cikin ikon Allah, tare da haɗin kan al'ummar ƙasa, suka je suka yi zaman dirshan a bakin ofishin jakadanci da suka yi zaman dirshan a inda sansanin sojojin Faransa suke, suka hana su sakat da motsi a cikin ƙasa. Ba sai sun fita ba, sun je ofishin za a ƙulla abubuwan da za a ƙulla, to sun hana su fita. Kuma babu wani jirgi da ya isa ya tashi ya keta sararin samaniyar Nijar ya sauka a cikin wannan sansanin sojojin sai da izinin waɗannan sojojin na Nijar da suka juyin mulki. A ƙaƙa Faransa ta ga an shaƙe mata maƙogwaro ta ko'ina, ba ta da sukuni a Nijar. Sannan a idon duniya kuma Faransa ta aikata abin kunya. Idan dai har ba kina zaluntar mutanen nan ba, suka ce sun gaji da ke a matsayin ki wacce kike cewa kike faɗan cewan kina taimakon su, to sun ce ba sa son taimakon naki, ba sa son ganin ki a ciki, ki tashi ki fita. Duniya ta zura ido tana kallon Faransa tana tafka abin kunya. Nan da nan Macron aka shiga meeting, to mu fa girman mu zai zube a idanun duniya. Kankace mai aka mai 'yan ƙasa suka zauna dirshan, sai ga Faransa ta janye dakarunta, sai ga Faransa ta rufe ofishin jakadancinta. To yanzu haka ma maganar da ake yi, Firaministan ƙasar Ali Mohammed Lamine Zeine yana manyan ƙasashen duniya waɗanda ba sa ga maciji da Faransa da Amerika, su ne irin su Rasha da Iran da kuma Turkiya. Yanzu haka ana nan ana rattaba hannu akan kyawawan manufofin gwamnatin ceton ƙasa ta CNSP, kama daga cinikayya da samar da tsaro da ɗaukar matasan Nijar a fita da su waɗannan ƙasashe, a ba su training, a koya musu sana'o'i, a koya musu ƙere-ƙere, a koya musu yacce za su dogara da ƙafarsu a cikin ƙasarsu. Sannan kuma a zo a tsare su har sai sun iya, ƙarƙashin jagorancin waɗannan giwayen ƙasashen duniya wanda ba sa shakka, ba sa tsoron kowace munafukar ƙasa. Yanzu hankalin Faransa ya ƙara tashi, tattalin arzikin Faransa kullum ƙasa yake. Yanzu muna ji shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya fito yana cewa yana buƙatar 'yan ƙasar su daƙe, su zage dantse wajen haihuwa, su ta zubo 'ya'ya. Idan ba ku manta ba, a da Faransa ta bakin ɗan aikenta tana cewa ai yawan jama'a, yawan al'ummar da suke a Nijar da arewacin Najeriya ne ya hana wannan ɓangaren ci gaba a duniya. Ashe duk ƙarya ce, ƙaryar banza ce, ƙaryar wofi. So yanzu suna ganin cewa lokaci ya yi da su ma za su yi amfani da damar su wajen zubo wa'innan yaran, daga ciki a samu wanda zai zo ya ɗaga ƙasar zuwa mataki na gaba, wanda kuma duk ƙasar da aka gina ta da zalunci da jinin al'umma, wallahi duk nisan da ta yi, duk ƙololuwar da ta yi a sama, sai ta faɗo, ta yi faɗuwar baƙar tasa. So mu dai muna yi wa waɗannan sojojin fatan alkhairi, muna roƙonsu da su duba halaccin da 'yan ƙasa suka yi musu wajen nuna goyon baya ga tafiyar CNSP, sannan a saka al'ummar Nijar duk lissafi, a saka su, musamman ma matasa, a saka su a sahun gaba wajen ganin an inganta rayuwarsu, sun dogara da kansu a cikin ƙasarsu, ko da ta hanyar samar da kamfanunnuwa ne, a ɗibe su ayyuka a cikin ƙasarsu. Insha Allahu hakan zai taimaka wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa, sannan kuma zai taimaka wajen samarwa da 'yan ƙasa ayyukan yi. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya taimaki Firaministan Nijar Ali Mohammed Lamine Zeine, Allah ya taimaki duk 'yan kwamitin ceton ƙasa na CNSP. Naku Abdulhadi daga nan Najeriya.